Sai Ka Aure Ni Dole, littafi na 37. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabin mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa, sahabbansa da wanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Sai Ka Aure Ni Dole, littafi na 37. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na 36, mun dakata ne daidai inda gadan-gadan Babalaye ya yi Zi tare da yaransa. Zai na ihu na komai suka rirriƙe ta tare da kwantar da ita flat. Babalaye ya ware kafafuwanta, ya cire pant ɗin da ke sanye a jikinta, sannan ya haɗe yatsunansa guda biyu soma zirawa cikin ƙasanta, ya ji sun shige zurum. Ya sake zira wani ɗaya, ya ji shi ma ya shige. Dan ya miƙe tsaye ya ƙaraso gurin Sa'ad. Olori, wannan yarinyar gabaki ɗayanta gabanta buɗe take. Gaban Sa'ad ne ba da ras. Ta ɗago da fararen idanuwa da sauri tana kallon sa, ganin kamar ma bata ji abin da ya ce ba, ya sa shi sake maimaita mata. Wata iriyar zabura ta yi ta miƙe tsaye, sai ga ta a gaban Zai tare da damƙar wuyanta. Ashe ke muguwar maciya amanar soyayya ce ko? Ashe olosho ce. A littafin da ya gabata, masu saurare, a ta wurare ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Ashe olosho ce. Ta menene olosho? Kenan empty? Ban sani ba, kan fassara ƙarya. Kin gama rabawa gayu jikinki tun a waje ko? Kin yi asarar rayuwa, na san ko da kin tabbata matan Abdulkabir sai yayi nadamar aurenki, sai ya kashe ki da hannunsa a yadda yake da murɗaɗɗen ra'ayi da baƙar zuciya akan tanterancin mata. Jiki a sanyaye Sa'ad ta sakar wa Zi wuya tana juya ta tare da yarfar da hannu. Banza. Ba a sa miki komai ba, amma zan tsare ki anan ta yadda ma burin ki ke da masoyinkin ba zai cika ba. Zai ta rarrafo ta riƙo kafafuwan su a karki rusa min farin ciki na, ki banni da Abdulkabir ɗina, wallahi na fi ki buƙatar shi. Na shiga hatsarurruka a kansa wanda ba za su lissafu ba. Na yi abin da bai dace ba akan soyayyarsa don duk na mallake shi. Tana magana tana kuka tana roƙonta. Fiske kafar ta Su'ad ɗin ta yi da ƙarfi. Idan ma kika sake cewa kin fi ni buƙatar shi, wallahi zan saka a kashe minki a yanzu, ki bar duniya kowa ma ya huta. Kin san ni yar, kin san wahalar da na sha akan shi? Kin san hatsarurrukan da na shiga akan shi? Kin san bala'i da masifun da na shiga domin na ga na mallake shi? Don haka ina tabbatar miki da matsawar ma kika sake kuskuren furta kin fi ni son Abdulkabir da buƙatar ta, zan saka amin kaca-kaca da naman ki a nan gurin. Ku ci gaba da tsare min ita har zuwa sanda ma zan waiwaye ta, banda ci, banda sha, tare da azaba mai raɗaɗi. Tana gama faɗar haka ta sanya kai ta fice daga falo. Su Babalaye suka biyo bayanta. Zai ta ɗaura hannuwanta duka bisa ƙuncinta, ta rushe da wani irin firgitaccen kuka mai cin rai. Tana kiran, "Wayyo Allah, kar ka rusa min rayuwata, kiwa Allah, kiwa girman Allah, ki maida ni inda kika ɗauko ni." Ganin yadda guys ɗin suka soma matsowa gare ta yasa jikinta ya sake ɗaukar wani kirma, ta shiga girgiza musu kai alamar a'a. A hall ko tun ana neman amarya a sirrance har aka soma cigiyarta a bayyane da tambayar inda ta je. Gabaki dai ilahirin cikin hall ɗin da harabarsa babu inda ma ba duba ba, amma babu ita babu alamunta. Abu fa kamar wasa, ganin abun na neman fin ƙarfin ‘yan uwa ya sa aka kira Ammi da ke gida aka sanar mata. Hankalinta ya mugu mugun tashi, ta shiga neman layin AK wanda ke tsakiyar su Musti da wasu abokansa. Wayarsa ya ciro daga aljihu gaban rigarsa ya duba, kiran Ammi ya gani. Haka kawai ya ji gabansa ya shiga faɗuwa, da sauri ya danna koren madanni yana mai ci gaba da mummunar faɗuwar gabansa take faruwa. Abin da ya ji ta ce masa ne ya sa gabansa ya ci gaba da faɗuwa, zuciyarsa ta shiga tsalle wanda kaɗan ma ta rage bata buga ba saboda yadda yake ji. Abin da Amin ta faɗa masa kawai yake maimaitawa a cikin zuciyarsa, ka zo yanzu yanzu nan, an nemi Zainab an rasa a gurin kamo. Ai bai tsaya sauraron bayaninta ba, ya miƙe a kiɗime ya soma tafiya yana magana, "Musti, zan je gida yanzu, Musti, zan je gida." Wanda ma Mustin a lokacin ya miƙe biyo bayansa tun sanda ma ya tashi ya ce, "Haba mutumina, tun yanzu kake ta cewa zaka je gida, wai me ke faruwa ne? Naga ko dai lafiya haka?" Akwai abin da ya taso min ne mai girma. Da sauri ya ƙarasa inda ya faka motarsa ya shiga. Jikinsa na rawa ya tashe ta tamkar zai bar duniya. Musti ya yi mamakin abin da ya sanya AK ya tafi cikin gaggawa, fatansa dai Allah ya kai shi lafiya. Yana isa cikin farfajiyar gidansu ya faka motarsa, ta fito da sauri da hanzari ya nufi fat ɗinta. Faɗin Ammi. Haka ya dinga ratsa mutane har ma ya karasa bakin ƙofar, ya murɗa handle ɗin ƙofar ɗakin ya shiga cikin ɗakinta da ke cike makil da 'yan uwanta. Ammi ya hango zaune a bakin gado, hannunta riƙe da waya, ya tsaya yana kallon ta tare da neman ƙarin bayani domin dai yana son ya sake fahimtar abin da ta kira shi ta sanar masa. Shin haka ne? Sai dai ya kasa fahimtar komai daga fuskarta, ya koma ya jingina da jikin bango na ɗakin, ya haɗe hannuwansa duka ya lanƙwashe su a saman ƙirjinsa, ya tsura wa Ammi ido cikin ido yanayi mai wuyar ma misaltuwa ya kira sunanta. "Ammi, me ke faruwa ne ga baki ɗaya? Ban fa fahimci abin da kike cewa ba, Ammi." Nan Amin ta shiga gaya masa komai tare da miƙa masa wayar Zee. Kaga wayarta da kalamanta da goggoronta duka a harabar hall ɗin aka tsince su, amma ita an neme ta a rasa. Tunda Amin ta soma magana gumi ke tsatsafo masa. Wannan wani irin tashin hankali ne? Tunda Amin ta miƙa masa wayar ya amsa ya jefa cikin aljihun rigarsa, bai sake cewa komai ba, ya nufi hanyar fita harabar gida. Aƙalla ya kusan mintuna 30 tsaye a harabar gidansu yana tunanin gabaki ɗaya ƙwaƙwalwarsa ma ce ta shiga caji da neman mafita, don dole ne ma ya san abun yi kafin su ta yi wa Zee illa da ba zai iya ma magancewa ba. Zagaye harabar gidan ya shiga yana surutai kafin ya soma zancen zuci shi ɗaya, don dole ka nema wa kanka mafita yake. To me ma zan yi? Me zan yi ni Abdulkabir? Yarinyar nan tana son ganin bayana. Kafin ka ce mai tuni gidan ya kaure da hayaniyan batan Zee, kowa ya san labari. Ko da zance ya samu Daddy, Allah ya kyauta yayi, sannan ya numfasa ya fuskanci yake. Wannan matsalar na cikin abin da ya sa ka ji na ce ka aure yarinyar nan, ka sani kuma na gaya maka. Ni ba duk wannan ba ne ba ma a gabana, damuwa ta Zainab ce, bana son ta yi mata illa Daddy. Shi yasa ma nake son sanin abin yi. Ita dai wannan shawarar da na baka ka ki ɗauka, dole ita za ka yi domin dai samun kwanciyar hankalinka da namu. Ami da ke tsaye a hargitse ta ce, "Daddy, kar ka ce haka. Auren yarinyar nan babu abin da zai kawo sai tashin hankali." Ki min shiru, ai ke ce kike zuga shi. Bayan aurensa da yarinyar shine kwanciyar hankalinsa da namu ma baki ɗaya. Idan kin ga yarinyar, ke kanki ma za ki san aurenta shine kwanciyar hankalinmu. Mama Zee ta ce, "Wai wata yarinya kuke magana a kai?" Ami ta yi saurin cewa, "Babu kowa." Ya babu kowa? Duk kun bi kun hargitse akan zance ɗaya. Ta juya tana fuskantar ɗan uwanta, "Ka taimaka Alhaji, ka sanar min me ke faruwa akan batan Zainab." Ba tare da wani ɓata lokaci ba Daddy ya zayyane mata komai da ke faruwa har da ma hukuncin da ya zartar. Maman Zainab ta bugi ƙirji ta ce, "Na shiga uku, amma da alaman ma yarinyar nan ba musulma bace ko?" Daddy ya amshe zancen ya ci gaba da cewa, "Tabbas musulma ce, sai dai ta kadiriya ce wacce ta addabi kowa, ciki har da ma kuma hukumar 'yan sanda." Maman Zainab ta zabura ta miƙe tsaye, "Haba Alhaji, kuma sai ka wani amincewa maganar aure tsakaninsu? Ai wannan abun yayi muni da yawa gaskiya, ka sauya wani tsarin gudun ma kawo bara gurbi a cikin family ɗinmu." Daddy ya murmushi nasu na manya ya ci gaba da cewa, "Ki yi haƙuri, mu bi komai a hankali. Yanzu abin da nake son a yi shine a san yadda za a yi za a ga ita yarinyar asalin a halin da Zainab take ciki, don babu tantama tana a hannunta na sani. Sai an san ma yadda za a yi auren su da Abdulkabir." Maman Zainab kasa cewa komai ta yi kawai, domin dai ita kam wannan abun ya ɗaure mata kai. Ya za a ce wai tana neman aure kuma dole dole kuma sai an bi umarninta? Sai amince ta ce, "Yanzu dai da bakinka Daddy kake fada gudumawa ɗanka ya auri irin wannan yarinyar? Don girman Allah, ta yaya ma za ka amince da maganar aure tsakaninsu? Ai wannan ya katse ta da hannunsa ɗaya." Kamun ma ta ƙarasa ya ce, "Eke wanda kake zaune ya zama tamkar ma mutum mutumi shi yake zaune a wurin." Ya miƙewa ya yi suka bar faɗin. Bayan sun fita Ammi ta ce, "Maman Zainab, wannan lamari sai dai mu taru mu yi ta'adda." Maman Zainab ta yatsa ne fuska, amma har da laifin Abdulkabir, domin dai da bai bata fuska a gurinsa ba, ba za ta dinga wannan salon iskancin ba. Haba dan Allah, yanzu Alhaji ta yaya ma zai yarda da irin wannan aure? Ya kamata komai zai dinga yi ma a sa tunani a ciki. Bai kamata ba da girman shi kuma ya fara wannan magana. Fi sabilillahi ku yi tunani. Tunda ta dawo gida ta shiga uwar ɗakan ummanta, bata sake yunkurin fitowa ko ina ba, zaune take dafe da goshinta tana tunanin ta yadda ma next target ɗinta zai kasance, amma tun zamanta bata tsinana ma kanta komai ba, gabaki ɗaya ta yi nisa cikin tunani kan a wani hali Abdulkabir ɗinta yake ya tsinci kanshi ciki lokacin da labarin ɓatar amaryarsa ya riske shi. Ita ba abun ta neme shi ba, balle ma ta san a wani hali yake. Shigowar umman ɗakin kenan ta ganta ta doka uban tagumi daga dafe da goshi da ta yi. Tsayawa ta yi tana kallon ta don tana lura da duk kwanakin nan biyu ba ta wani sakewa sai tunani da yawan kuka. Ƙarasawa Umma ta yi kusa da ita ta zauna, sannan ta tsaya. Ta sanya hannu ta janye mata hannu daga tagumi da ta yi firgigi. Sa'ad ta ɗago fararen idanuwanta tana kallon Umma, don ita san ma bata ji shigowarta ba. Dubanta Umman ta yi cikin sanyin murya ta kira complete name ɗinta, Su'adullahi. Tagumi alama ce fa ta damuwa, kuma ni abin da na tsana na ga kin kasance tare da damuwa, ke ma kin sani na tsani na kalli na buɗe ido na kalle ki kin kasance tare da shi. Ƙwalla ce ta ciko a idanuwanta, muryarta na rawa ta ce, "Umma na, dole na kasance cikin damuwa don na tabbatar ko tsanar da mutane ke min ya isa ya sa ni cikin damuwa, balle kuma wannan rayuwa da nake yi ni kaina ta ishe ni. Ina son dawowa Dawowa da farin ciki na, sannan ina buƙatar ganin naki farin cikin. Ta ƙarashe maganar, hawaye da ke ciki a idanuwanta suka zubo, ta maida kanta ta kwantar jikin Umma. Murmushi Umman ta yi, sannan ta sake janyo kanta sosai ta ɗaura bisa cinyoyinta. Ta zame hular kanta ta soma shafa sumar kanta a hankali. A ina ce wannan damuwar ta zama jinin jikinmu? Kuma na tabbatar yanzu ba shine damuwarki ba, da har ma zai sanya ki tagumi. Faɗa min damuwarki, Su'adullahi. Naji ta ƙarasa zancen tana ci gaba da shafa sumar kanta. Ƙara lafewa Sa'ad ɗin ta akan cinyar mahaifiyar nata, wani sanyi ta je yana ratsa ta. Duk da cikin tarin damuwa take ciki, "Umma na, na shiga damuwa, umma na, ina cikin soyayyar wani wanda bai." Sai kuma ta yi shiru. Umman ta ce, "Karki ce yaron kirkin nan da ya zo neman ki kike so." Sa ta ja tsaki cikin ranta sannan ta ce, "Ko da ko ɗaya umma na, ba shi bane, wani daban ne, Muhammad Kamil kuwa na yi masa iyaka ma da inda ma nake saboda ɗan iska ne." Umma ta yi murmushi, "Ai ko yaron kirki ne, bai yi kama ma da ɗan iska ba. Ko jiya ma fa ya zo neman ki, don haka ma don Allah ki kyautata zaton ki, har ina jin daɗi ma na yi siriki. Za dai ki yi sirki, amma ba MK ba. Allah ya nuna min wannan rana, amin umma na." Umman ta dumfita mata kai ta ce, "Kai Sa'ad, idan ma wani ya gaya min cewa za ki dawo haka, ki dawo mara kunya, zan ce ƙarya ne. Ina tabbatar miki zan iya shari'a da mutum, amma sai na yi gari na ga kin dawo min haka. Na wayi gari kawai na kalli kin dawo haka." Murmushi Sa'ad ɗin ta ɗanyi wanda bai kai zuci ba, sannan ta ce, "Umma, ki ci gaba da bani labarin ki umma." Ta runtse idanuwa. "Dama ko baki ce ba Sa'ad, zan baki, zan kai ki ƙarshen labarina, sai dai ki yi haƙuri ki ɗauki dangana da duk abubuwan da zaki ji a cikin labarin ummanki." Lokacin da umman ta karasa magana ta buɗe idanuwanta da ke lumshe, sai ga hawaye shar, tamkar ma an buɗe famfo, sannan ta soma magana cikin sanyin murya. "Lokacin da nake zaune bisa cinyoyin Prof Taufik, hannunsa daidai saitin ƙirjina yana ƙoƙarin isar da su inda dukiyar Fulani na suke, yayin da bakin mu ke haɗe har a lokacin yana aika min da wasu salo wasanni. A hankali ya fito da breast ɗina ɗaya ya soma murzawa cike da ƙwarewa. Yadda yake min ɗin ya kashe min jiki, na dinga jina cikin wani yanayi wanda ma ban san inda kaina yake ba. Har ya ɗaura bakinsa kan breast ɗina ya soma tsotsa, bana jin ina cikin hayyacina. Domin wannan lokacin shine karo na farko da wani ɗa namiji ya soma taɓa jikina da niyyar amfana. Gabaki ɗaya mun ɗauke wuta daga ni har shi, sai gashi ana cikin wannan hali sai gashi school kafa ya ɗauke. Sosai yake ƙoƙarin rikitar min da tunanina. A hankali yayo ƙasa da hannunsa zuwa ƙasa, bayan ya gyara zaman jikinsa ya yi sama da doguwar rigar jikina, ya yaye gefe white pant ɗina da ke sanye a jikina, ya soma shafa ƙasa na. Zai kai hannunsa zuwa cikin ƙasa na, Allah ya fargar da ni. Na yi saurin dawowa cikin hayyacina. Na sa hannuna na dafe na sa hannu da yake ƙoƙarin zartar da abin da ya ransa ke so a tare da zare bakina cikin nasa. Na yi saurin miƙewa tsaye, jikina na rawa, shi ma ya miƙe yana shafa sumar kanshi. Wani iri ya dinga ji a jikinsa don shi kansa bai san abin da yake so ya yi ba. Dukar da kaina na yi saboda wani matsanancin kunyarsa da ta min rubdugu. Juya da sauri-sauri zan bar ofis ɗin, na juya ya kira sunana. Na ji shi na kasa juyowa. Ranar ko da na isa gida kasa sakewa na yi cikin ‘yan uwana, gani nake kamar ma za su iya gane abin da na aikata. Gabaki ɗaya jikina ya yi sanyi, ni kaina a lokacin na san abin da na bari Prof ya yi min ya saɓa wa ƙa'idar addininmu. Lokacin da na zo bacci kuwa firgita na dinga yi, domin dai da zarar na rufe idanuwa shi nake gani yana sarrafa jikina. Tun daga wannan rana na ƙi yadda na sake zuwa ofis, na ƙi yadda na sake ballantana na je ofis ɗinsa. Ko test muka yi bana zuwa kai masa, sai dai na tabbatar da baya ofis ɗin sai in je in aje. Sai na yi amfani da extra key ɗinsa wani lokaci kuma na kai. Cikin wannan salo dai da na ɗauka dai ya shiga damuwa, duk hanyar da zai ganni na rufe ta kwata-kwata. Na ƙi yadda ma mu haɗu, gashi na canza numban wayata. Kwatsam a wani yammaci bayan mun tashi makaranta na je gida, na gama abin da zan yi, sai da na kwarari lokacin barinsa ofis ɗin ya shiga. Na shigo makaranta saboda submit ɗin assignment da yawa da 'yan ajinmu suka shiga suka bani.
Na shiga ofis ɗin har na ajiye takardun akan makeken tebur ɗinsa, na juyo kenan na ci karo da mutum, kaina ya bugi ƙirjinsa. Cike da tsoro na yi saurin cewa "Sorry sir," tare da ƙoƙarin cire kaina. Na ji ya rungumo ni tsam a jikinsa yana sakin murmushi, sannan ya soma takowa inda side ɗinsa yake, ya zauna tare da ni, ya tsura min kyawawan idanuwansa. A wannan lokaci kasa ɗago idanuwana na yi na kalli yanayin da yake ciki. Tsawon lokaci ina jin yadda idanuwansa ke yawo a ilahirin sassar jikina, kafin daga baya na daina jin alaman haka. Na ɗago da niyyar satar kallonsa, na ji sai da ya matso da bakinsa kusa da ni sannan ya fara magana cikin wata iriyar sanyin murya wacce ban taɓa saninsa da ita ba. Ki yi haƙuri akan abun da na miki wanda ya sa ma kike guduna, akan babu daɗi da kika saka na ji na rashin ganin ki, kuma na gode. Ya ƙarasa magana tare da ɗago kyawawan idanuwansa ya tsura min tsawon lokaci, idanuwansa na kaina, yana aiko min da wasu sahirtaccen kallo. Shi kansa yana jin yadda zuciyata ta tsananta da bugawa saboda kusancin mu da shi. Ya sake matsowa da bakinsa tare da kai hannunsa yana shafa fuskata. Me yasa aka haife ki? Me yasa aka haife ki har kika yi kyau haka? Me yasa aka haife ni a wata ƙasa kuma na zo ƙasar da kike? Me yasa? A ƙasar akwai tarin mutane bila adadi a cikinta. Me yasa zan haɗu da ke? Zuciyar Taufik Abdul Abubakar ta kamu da matsananciyar ƙaunarki. Ya yi maganan ne a cikin sakin zuciya ba tare da na ji abin da ya ce ba. Yana busa min iskan bakinsa da daddare. Idan na kasa yin bacci zan iya kiran lambar ki. Shi ne kawai abin da na san ya faɗa. Kuma me sabon lambar da kika canza bani? Shin idan ma ina son ganin ki ba zan iya kamo katangar gidanku na tsallako na ganki ba? Me adireshin ki? Take jikina ya soma wani irin ƙirma, zuciyata ta shiga buga. Ina jin ka. Yayi magana ne yana sake matsowa da fuskarsa har muna jin bugun zuciyarmu a tare. Shin kina ji na kamar yadda nake ji a jikina? Kina ji na ke ma a jikinki haka? Gabaki dai ilahirin jikina rawa yake, ya ci gaba da rawa. Na kasa ko da ƙwaƙƙwaran motsi saboda halin da nake ciki, zuciyata ta sake cika fal da soyayyarsa. Muradina shine na ci gaba da kasancewa tare da shi. Maganar gaskiya kuma so nake na kasance a matsayin matarsa ta sunna. Wani irin yanayi na tsinci kaina ciki mai wuyar misaltuwa sakamakon gashin fuskarsa da yake ta faman goga min a ta fuska, wanda ya sa gabaki ɗaya ƙofofin gashin da ke kwance a jikina suka mimmiƙe tsaye. Fitowar muryarsa na ji a hankali kamar ta mai koyon magana. Ke ce, ki ce min wani abu man wanda zuciyata kwaɗayin jin sake jin sautin muryarki take. So nake ki buɗe baki na yi magana, amma bakina ya kasa buɗuwa balle ma na furta wani abu da ya buƙata dangane a gare ni. Ki saki jikinki da ni, babu abin da zan miki, amma ina son jin sautin muryarki kawai. Don Allah ki ce min wani abu tun kafin ma tunani ya birkice a kanki. Bakina na rawa, muryata cike da ina na ce ni gida za ni, mamana ta ce kar na daɗe. Fine, na ji. Sautin muryar da na fi so. Ya ci gaba, za ki tafi gida, amma kafin ki tafi sai kin ce min wani abu wanda zai dawo min da natsuwata. Kamar na saka masa kuka haka na ji idanuwana suka cicciko da ruwan hawaye, na rasa ma yadda zan yi da shi. Na ce ban san abin da zan ce maka ba ne. Me yake cewa samarinki? Hawayen da ke maƙale da idanuwana suka soma gangarowa, na soma jan nauyin ajiyar zuciya da numfashi na sake a tare. Kana na ce ni ai bana da wani saurayi. Shiru yayi tare da tsayawa cak da abin da yake min, ya tsura min kyawawan idanuwansa yana kallon bakina. Wayyo daɗi kashe ni. Maganar cikin ran shi yayi. A hankali na ji yana zura hannuwansa cikin hijab ɗina da ke sanye da jikina, ya soma tafiya da hannunsa a sassar jikina, yana shafa yana ƙoƙarin haɗe bakinmu. Na kawar da kaina domin jikina da ya ratsa tafin hannunsa ya bashi damar zare hijab ɗina. Tsayawa ya yana ƙarewa jikina kallo, babu komai a jikina sai bra da white singlet ta shan iska da ɗan dogon jeans. Ya ƙanƙame jikina, na yi tsoro ina ƙoƙarin amsar hijabi na da ya riƙe. Yanzu haka kika fito Saliman? A haka? Ya yi magana na yana kai fuskarsa ƙirjina yana shinshina ni tare da hikimomin gashin fuskarsa, inda na ji wani irin mahaukacin bugun zuciya mai tsinka jijiyoyin jiki. Ban san sanda na sakar masa kuka ba. A firgice ya tsaya ba tare da ya ci gaba ba. So yake bayyana min burin zuciyarsa a kaina, amma ganin Yanayin firgita da nake ciki ya kasa yin komai. Ya miƙa da ni tsaye bisa kafafuwa, sannan shi ma ya miƙe. Da sauri na bar kusa da shi, na ɗauko hijab ɗina na sanya har ƙasa, na fito da hannuwana waje. Ina shirin barin ofis ɗin ya dakatar da ni, "Tsaya mu je." Cak na tsaya, amma na kasa juyowa. Yayin da har a lokacin jikina rawa yake kamar mazari. A tare muka fita daga ofis ɗin, na soma daga ƙafafuwana cikin hanzari. Bai min magana ba, amma ya yi ƙoƙarin kamo ni, muka jera tare da shi har zuwa harabar makaranta. Ba tare da kowanne mu ya ƙoƙarin cewa ɗan uwansa wani abu ba. Kai tsaye ya zarce inda motarsa take, ni ma na soma ƙoƙarin wucewa inda tawa motar take. Na ji ya kira sunana, "Suleiman." Na dawo na tsaya ina jiran na ji me zai ce min, amma na ji ya yi shiru, sai motarsa da na ga ya shiga ya zauna a mazaunin direba tare da yi wa motar key. Ya kallo ni, ya tsura min kyawawan idanuwansa yana ƙara min kallo, wanda ban san me yasa yake yawan kallo na haka ba. Yayin da ni ma kuma gabaki ɗaya tsorace nake da shi, don haka na maida kallo na gefe, sai dai zuciyata cike take da aika masa kallo na musamman. A hankali na ji sautin zazzaƙar muryarsa ta doki cikin kunnuwa na, "Zagayowa, zagayo ki shigo." Na ce, "Mm, ni ma na zo da motata." "Ke, ban san salo. Na ce ki shigo." Ya yi magana ne a daƙe, sannan fuskarsa a ɗaure, wanda ya sa har na ji zuciyata ma na ƙoƙarin bugawa. Waige-waige na soma ko zan ga wanda na sani, domin ba na son wani abu wani ido ya ganni na shiga motarsa. Ganin ban ga wulgawar kowa ba ya sa na zagaya daga ɓangaren wanda already ma ya buɗe min ƙofar. Na shiga na zauna. Jikina ya sake yin sanyi, murya a matuƙar sanyaye na ce, "Yanzu wa zai kai min motata gida?" Banza ya min, ya aiko min tafin hannunsa ba tare da ya juyo inda nake zaune ba, ya ce, "Ba ni key ɗin motar." Babu musu na miƙa masa, ya ja motar daidai inda motocin ɗalibai suke ya tsaya. "Ina motar taki take?" Na nuna masa, sai da ya juyo ya kalle ni ganin irin motar da nake hawa. Saboda a wannan lokaci sai wane da wane ke hawanta, sannan ya figi motar muka bar cikin makaranta. Ina jiran na ji ya tambaye ni unguwar da nake ko ya ɗauki hanya zuwa cikin gari, kawai na ga ya ɗauki hanyar da za ta kai mu zuwa Seme Boda. Ina ganin haka ne saurin waigowa inda yake zaune, fuskar nan tasa haɗe, tuƙi kawai yake yana cin magani. A tsorace nake, "Ina za mu je ne haka?" Ba tare da ya kalli inda nake ba, "Ki shiru kawai ki ci gaba da zama." Na sake tsorata, "Ka gaya min inda za ka kai ni. Don Allah ka gaya min ina za mu." Ina jin zuciyata na min wani iri. Shh, ba na son yawan tambayoyi. Ni dai ka gaya min inda za mu je gaskiya. Wani irin wawan birki ya ja da ƙarfi, sannan ya kallo ni ransa matuƙar harzuƙe. A fusace ce, "Saukar min daga cikin mota." Murya na na rawa na ce, "Wayyo, me ke faruwa?" "Sauka na ce." "Me yasa ka ce na sauka na alhalin hanyar cike take da tsoro?" Na ce ki sauka. Na ɗauke ki zuciyata fal da gaskiya, sai wani tambaya kike ina zan kai ki, ina za mu je. Ina za mu je kamar zan cinye ki, ba na son yin haka. Jikina na ƙirma haka na fito daga cikin motar, na tsaya na juyar da fuskata gefen titi tare da rungume hannuwana duka a ƙirjina. "Ki tsaya a nan. Nan da minti 5 ina zuwa." Ya ja motar a guje bar gurin, ni kuma ya bar ni zuciyata cike da matsananciyar tsoro fiye da lokacin da nake ciki a motarsa. Bayan motar na juya na bi da kallo har ma ya karya kwana, take jikina ya soma rawa-rawa. Tsoron da nake ɓoyewa a cikin zuciyata ya bayyana, idanuwana suka cicciko da ruwan hawaye, wanda shine lokaci na farko da na tsinci kaina a irin wannan wuraren. Ban taɓa zuwa ba, asali ma bana fita ko ina daga gida sai sukul ko gidan dangi, don ko Islamiyya bana zuwa tun tasowata, sai dai malami ya zo har gida ya koyar da mu. A hankali na furta, "Wayyo Allah, Allah ka sa bari na yi ba bari na yi a nan ba. Idan hakan ta kasance yaya zan yi? Gashi kuma komai nawa yana cikin motata, hatta wayata, bari ko komai ba." Hawaye ne suka soma sintiri akan kuncina, na juya gabas na duba yamma, babu kowa sai tsirarrun motoci da ke kai kawo. Na sake kai duba na ga hanyar da ya bi, na ce, "Idan bai dawo nan da minti 5 ba, Allah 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 ka sa motarsa ta yi bindiga." Na faɗi maganan ne ina kuka, komai na tuna a lokacin, sai kuma na yi shiru na ce, "In Allah ba zai sa motar ta yi bindiga ba." Take kuma zuciyata ta shiga yi masa addu'ar dawowa lafiya. A ganin zuciyata Taufik wani ɓangare ce kuma abar so ce, bai kamata ma ta yi mata mugun fata ba. Sannan shi ɗin a lokacin wani ɓangare ne na rayuwata, ina tabbatar miki ban taɓa jin abin da nake so a duniya bayan iyayena da suka yi sanadiyar zuwa na duniya ba sai Taufik. Har yanzu son shi nake a cikin raina. Tunda na tsorawa hanyar da ya bi da mota ido, ban ɗauke idanuwana ba sannan ban motsa ba. Bayan kamar mintuna 10 sai gashi ya dawo, wanda zuwa lokacin har na soma yunƙurin tsaida motoci da hannuwana ba tare da idanuwana sun hau kansu ba. Yana ƙarasowa inda nake ya shiga zabga min harara. "Ke, Me kike ƙoƙarin yi? Ne saurin girgiza masa kai alaman babu komai. Ai sai ki shiga mu tafi ko? Ina shiga ya ja motar a hankali ba tare da ya yi mun wani mugu-mugun gudu ba, sannan kuma bai ce min komai ba. Hanyar komawa cikin gari na ga ya ɗauka. Ina ganin haka ne saurin sauƙi na nauyin ajiyar zuciya, har ma ya juyo don ya kalle ni. Kalɗan ya kalla sai ya ɗauke kanshi. Wata hanyar ya ɗauka, ne saurin cewa ba nan ne fa hanyar gidanmu ba. Ya min banza. Na rasa yadda zan yi da rayuwata. Kai tsaye gidan gona na ga ya nufa da ni. Nan fa ciki na ya sake ɗorar ruwa, gabaki ɗaya tsorace nake da shi. Duk da irin matsanancin son da nake mishi, amma na tsorata. Ba na son keɓancewa da shi kwata-kwata. Mun iso ya faka motarsa ya fice. Na ce bar ni a nan ka je ka dawo. Ke fito, kar ki ɓata min lokaci. Na fito na ga ya ɗauki hanyar daji kuma ya ce na biyo shi. Tafiya muka yi sosai ina biye da shi a baya, amma ilahirin jikina babu inda baya rawa, ji nake jikina kamar ba nawa ba ne. Ƙafafuwana kuwa daga su daga su kawai nake. Ina isowa wajen wasu korayen bishiyoyi masu shegen tsawo wanda yanayinsa ya yi kamar bukka. Na ga ya soma waige-waige, ni kuwa tuni ma ina can nesa kaɗan da shi. Sai da ya gama waige-waige ya sauke kyakkyawan idanuwansa a kaina, yana ƙara min kallo sama da ƙasa, sannan ya ce min taho mu shiga cikin daji mu yi wata magana. Lokacin ne hankali na ya matuƙar tashi, duk da inda muka baro bai isa a yi magana ba sai a tsakiyar daji. Wayyo Allah, na shiga uku. Na furta cikin raina, na shiga aika masa da kallon tuhuma. Ni Salima, me yasa na biyo shi? Me yasa tun a makaranta ban tsare masa ko da kuwa ta hanyar guduwa ce kawai in tsere mishi in gudu ba? Me ya dawo da ni makaranta irin wannan lokacin? Haka ne ta jera wa kaina tambayoyin. Muka je kawai sai na ji ya ƙara maimaitawa bayan ya tsare ni da idanuwansa masu firgitarwa tare da juyawa ya soma tafiya. Muryata cike da matsananciyar tsoro na ce ni gaskiya ba zan. Ya yi saurin jawowa juyowa da sauri ya kafe ni da idanuwa. Ya yi saurin sunkuyar da kaina ƙasa saboda yadda yake kallo na, idanuwansa za su iya karya min zuciya. Gaskiya me? Faɗi, faɗi maganan. Ya tambaye ni still idanuwansa na kaina. Na ce a gida an ce min idan samari suka ce min mu shiga daji mu yi magana kada na sake na yadda, in ji mama. Na ƙarasa magana ina ƙanƙame jikina da hijabina da yake sanye a jikina. To, ni mamata ta ce na ɗauki budurwa a cikin motata ne da na ɗauka? Mamata ta faɗa? Mamata bata faɗa ba. A raina na ce kai ai ka san kanka wannan wahala, kai ka saka kanka wannan wahala. Mu je, babu abun da zan miki. Maganar da zan gaya miki mai muhimmanci, ina buƙatar natsuwarki, sannan irin wuraren da na saka natsuwa a cikin irin wuraren suna saka natsuwa a cikin zuciya da farin ciki. Ki natsu, ki sake jiki, babu abin da zai faru. Wani guri muka shiga mai shegen kyau da ɗaukar hankali, zagaye wajen da korayen furanni suke da flowers ta ko'ina a ciki, har da ma kujeru guda biya. Biyu two seater, ɗaya kuma three seater, biyun kuma ban gane wasu kala ba ne don ina ga daga Kwatano aka yi su. Mai matuƙar shiga rai da tsayawa mutum a zuciya, ina tabbatar miki ko yanzu ma na koma ƙasata bana da wajen zuwa sai gurin, domin dai ɗebe kewa da tana baya. Waje ne da ba zan taɓa manta shi ba a rayuwata. A kullum a kwanan duniya ina maƙale da muradin sake kasancewa a wannan gurin. Wajen ya nuna min da hannuwansa zaune. Zauna. Na zauna cikin ɗari-ɗari, shi kuma yana tsaye yana kallo na, ko tunanin abin da zai gaya min ma yake, ni dai kawai ban san tunanin da yake ba. Can kuma cike da sanyin murya na ji ya kira sunana, Salimat. Na ce na'am, ni ba yaro ba ne domin ina da mata har da ɗa ɗaya. Kalman da ta sa gabana ya ba da ras, take kuma ƙirjina ya shiga dukawa. Na ɗago idanuwa na hankali ina kallon sai soma kai kawo a gurinki. Ki daina mamaki na ce ina da mata har da yaro Mahmud. Sannan mata da yawa sun sha nuna min kulawa tare da kawo min kansu da nuna min soyayya, amma san babu wacce ta taɓa shiga cikin zuciyata. Amma ke kuma na rasa dalilin da yasa kika hana zuciyata tsu da samun natsuwa da nake da buƙata. Dan ba dan da nake jin ki a jikina ba, wanda ban san me hakan yake nufi ba. Raina ya soma ɓaci saboda cewa da yayi ‘yan mata, don haka a hanzarce na katse shi ta hanyar cewa da ‘yan mata da yawa suka kawo maka kansu, kowacce kun yi soyayya kenan? Ya girgiza min kai tare da lumshe kyawawan. Ku yi haƙuri masu saurare, zan fara shirme, kun ga lokaci yayi, kawai mu tafi mu dakata a littafi na a 37 ɗin a nan gurin kawai.
Yayin da kuma idan muka soma yi a hakan nan za a samu damuwa. Dan na san ga dukkan alamu ma wani abu ne ke shirin faruwa. Na faɗa ne za su yi fa, ba na ce wani abu, faɗa za su yi gadan-gadan. Dan kai ki fara cewa wani abun wancan abun ne ba shi ba ne, ɗayan abun ne, kawai faɗa za su yi. Labari ba ake ba mu ma fa tan. Don haka duka duka dai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Tare suke ma, kawai zan je ne ɗan abun nan sai in dawo ko? Yawwa.